Ne mai mahimmanci tausayi. Tausayi. Ya zanto mai tausayi. Mun san cewa addinin musulunci yana buƙatar ‘'ya'yansa masu sifantu da sifar tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yabe shi da tausayi, fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ce saboda rahamar Allah ce ta sa kake tausaya musu, kake tausasa musu. Da ka kasance mai kaushin hali, mai kakkausan zuciya, da duk sahabban nan da suke tare da ke sun watsi. Allah ya yi ba masa da wannan. Allah subhanahu wata'ala ce qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya yabe shi da wannan tausayi da yake da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake ce masa kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama mai tausayi ga duk duniya. Yana cewa ana rahmatun muhdat, ni rahama ce da Allah ya kyautarta zuwa ga bayansa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da tausayi, haka nan sahabbansa su ba suka sifantu da wannan. Allah ya musu yabo da cewa masu tausayi ne. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Allah ce duk da masu tsanani ne akan kafirai, amma kuma a junansu masu tausayi ne. A junansu masu tausayi ne. A cikin sahihaini hadisin Abdullahi Ibn Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man la yarhamin nas la yarhamhu Allah, man la yarhamin nas la yarhamhu Allah. Wanda duk baya tausaya wa mutane, shi ma fa Allah ba zai tausaya masa ba. Wanda duk baya tausaya wa mutane, Annabi ya ce shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Tabarani ya rawaito irin wani hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Haka nan At-Tabarani ya fitar da wani hadisi da sanadi hasan kyakkyawa, hasan li ghairihi, daga Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan tu'minu hatta tarahamu, ba za ku yi zama mu'mine ba har sai kun tausaya wa junanku, har sai kun zama masu tausayin junanku. To shine sahabbai suka ce ya Rasulullahi kulluna rahim. Sai ya Rasulullahi idan muna tausayi, duk muna da tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu laysa bi rahmati ahadikum sahibahu. Ba ana nufin mutum ya tausaya abokinsa ba. Ba ana nufin kawai ka zama mai tausayi amma ga abokinka, ka zama mai tausayi ga matarka, ga 'ya'yanka, ga iyayenka. Ba wai wannan tausayin ake da nufi ba. Walakinnaha rahmatul amma. Ana nufin ka zama mai tausaya kowa. Wani zaka same shi tausayinsa ya kai akan danginsa kawai. Za ga yana tausaya wa 'ya'yansa, suna abin da bai dace bai, yana ƙara yana jin tausayinsu. Amma idan wani ne wanda yake baƙo ko na nesa, to ba za ka ga tausayin tare da shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wai tausayi da za ku yi nuna wa ƴan uwanku ba, a'a, tausayi na gaba ɗaya. To akwai wanda ya fi dacewa da wannan kamar ma'aikacin lafiya da kowa da kowa yake neman yake buƙatar taimakonsa. Ai ba sai ƴan uwanka ba, ba sai danginka ba, ba sai na kusa da kai ba. Duk wanda yake da wata larura gurinka zai zo. To kaga ashe kai kuke buƙatar ka zama ka sifantu da wannan tausayi. Kuma idan kai ma Ubangiji subhanahu wataala zai tausaya maka, dan kai ma kana buƙatar tausayin Allah subhanahu wataala. Nabi yana cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi Allah mai rahama yana tausaya musu. Ce ku tausaya ma man fil ardi. Kaga ba a ce dan uwanka musulmi ba ko dan uwanka na jini, man fil ardi, ko waye a bayan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah da ya tashi sifanta tausayinsa cewa lil alamin, ga duniya duka, ba ga wasu waɗanda suke nashi na kusa ba, kai ba ma ga mu'minai kadai ba, ya kasance lil alamin ne duka. To haka nan kai ma ma'aikacin jinya ya kamata ka zanto kana da wannan tausayi, ka zama mai tausayi yayin da kake ga wani cikin larura, akwai hanyar da zaka taimake shi, ka taimaka masa, taimaka masa, nemi lada a cikin wannan. Sannan abu.